Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ahlus Sunna da ke nan a Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na At-Tarbiyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a. Idan 'yan uwa ba mance ba, mun tsaya ne darasi na 59, ga mu a darasi na 60. Ko? Za mu tashi darasi na nawa? Na 60. Jama'a, mun zo gaba mai matukan muhimmanci, kanikancin tunani. Ai an gane? Yawwa. Kanikancin me? Tunani. Shi tunani shi ne abin da yake kai mutum inda ya kai shi. Idan aka kama tunanin mutane, to an kama su. An gane ai? Waɗanda ba mu ba, Yahudu da Nasara, da suka fahimci haka sai suka ce yajibu an na'arifa. Ana ganewa? Ya zama wajibi mu san lokacin da za mu zaburar da wannan al'umma, mu haukata su, su yi ta hauka, suna faɗa, suna tashin hankali a lokacin da muke so. Wa tahdi'atihi inda ma nuridu. Sannan mu natsar da su lokacin da muke so mu natsar da su. Wato mu san lokacin da za mu sa a ɗebe su a tafi zanga-zangan 'yan disas, su yi ta hauka suna ƙone-ƙone. Idan muka ga sun yi ɓarna, to yanzu gwamnatin za ta saurare mu in mun ba ta shawara. Ana ganewa? To sai kuma mu jawo, mu bi muke da kafafen watsa labarai, sai mu jawo mu faɗa musu maganganun da za su natsu. Jama'a, muna gane wannan? Wallahi da tunani aka yi amfani, yau za a mai da mutum ko ba komi za ka ga basarake ya kai ɗan shekara 60, shekara 70, ga sarauta, amma sai yaro ɗan shekara 18 ya zage shi zuwa 20. Na yaran naku, something is wrong. Ka san da matsala, eh? Ba a taimake mu ba. Wani lokaci za ku ga muna 'yan siyasa magana mai kaushi, sa yaranmu da suke suna rena manyanmu, mu ba za mu yarda da wannan ba. Jama'a, kun gane maganar? Sa yaranmu su rena manyanmu, ba za mu yarda da wannan ba. Yana da illa. Duk yaron da ya saba zagin babba, to farar da kake so kada ya yi ba zai bari ba. Ina jin ba ku fahimci abin da ke so in, kun gane magana da kyau? Yaron da aka koya masa zai fito gidan rediyo ya zagi dattijai, ya fito ya zagi sarakuna, ya fito ya zagi malamai, ya fito ya zagi wancan, ya fito ya zagi wancan, ya faɗa abin da ya ga dama, to wannan yaron an riga an yi asarar shi. Jama'a, kun fahimci magana? Wannan daga cikin makircin Yahudu ne fa. Suka ce dole mu san yadda za mu tada hankalin al'umma sadda muke so su yi rigima, mu nutsar da su sadda muke so. Ashe tunani yana buƙatar me? A masa kanikanci. An gane ai? Da an ga tunani ya lankwashe, a kira panel beater ya masa buga-buga a saita shi. To wannan babin da za mu karanta, babin saita tunani. A tarbiyyatul fikiriya, ana ganewa ko? Daga cikin jeren giyan tarbiyyar da za a yi wa matasa, a tarbiyyatul fikiriya, tarbiyya ta gyara tunanin yaro. Da kaga yaro ko ɗan matashi ne, kaga ya fara rena uwarshi ko aboki ya zama uwarshi, to kai mashi kamar kana yi, ka nuna kana iya dugurguje shi akan wannan uwar tashi, kuma kana iya tattake shi akan aboki ya zama uwarshi, zaka mai kaca-kaca. Jama'a, ana gane ai? A san wani lokaci sai a ce wai a ƙyale yara, a ƙyale su a ina, a tafka musu mari ma in ya kama. A mu ba mu da wani ra'ayi, in mutum ya kama a bashi kashi, a bashi kashi wallahi. In ba haka ba, in ya lalace an yi asararsa. Can gaba in ya hankali zai gane waye uwaye. To tunda yanzu bai gane ba, sai a mai yaran da zai fahimta. Can gaba in ya gane an huta. Amma fa abin da nake so ku fahimta, tunani sai an yi da gaske. Duk mutumin da kake so ya zama yana da kyakkyawan tunani, sai kamar da gaske.
Don haka wannan karatun da kuke gani karatu ne na matasa, amma ba da matasa ake magana ba. Karatu ne na matasa, ba da matasa ake magana ba. Da wa ake magana? Dattawa. Dattawa da ku ake magana, ga aikinku. Kuma abin da ke faruwa a yau na lalacewan matasa, to fa ko ba mu faɗi ba akwai sakacinku dattijai. Eh? Idan yadda mahaifinka ya maka tarbiyya kuskure ne, to yanzu kai yadda kai wa ɗanka menene za kira shi ganganci ko? Ko ba haka ba? Duk wanda ya kai shekara 50 zuwa sama, kai 40, idan ya tashi ya san ko a unguwa akwai wurin zaman dattijai. In ka ga yaro matashi a gurin, aikensa aka ya kai wani abu. Haka maganar nan take? Idan ka ga wajen manyan matasa wajensu daban, matsakaitan matasa wurinsu daban, ƙananan matasa wurinsu daban, yara ƙanana wurinsu daban, 'yan mata ba maganarsu ake ba, suna cikin gida. Amma yau 'yan mata na nan suna fira, dattijai na magana, yaro na wurin suna magana yana sa baki. Shi sa yau ba mamaki a ce malamai na fira, kaga matasan malamai a wurin suna magana yana tsoma baki. Wato akramakallahu, ina ganin ba haka ba ne, haka ne. Ana ganewa? To wa ce ku kawo shi cikin zama? Malam, 'yan ɗariƙa? A'a, 'yan ɗariƙa a dai nan wurin 'yan ɗariƙa sun yi. 'Yan ɗariƙa ba? A daidai nan wallahi sun yi. Ai mu ce daidai muna faɗi malam. A mu haka muke ai. 'Yan ɗariƙa, ƙaramin malami ya rena babban malami bai yiwuwa. Sai 'yan izala. Kwarai. Sai mu ahlus sunna. Ƙaramin malami ya rena babban malami. Ko kana jin zan ji tsoron faɗi ne? Ko dan suna 'yan ɗariƙa sai in ƙi masu adalci? Bayan Allah ya ce wa idza qultum walau kana, to ku ɗin ne za qurba ɗin, shi yasa nake faɗin gaskiya kanku. Don haka wallahi 'yan ɗariƙa sun fi mu ladabi wajen malamansu. Eh? Su fa yanzu so ake ma su rago ladabin ya yawa, mu kuma ya gagara. Kuna gane matsala? Ladabin ne sun wuce inda ake so, ana so ne su ɗanwo baya kaɗan. Wallahi ina sha'awar yadda ɓangaren matasan 'yan ɗariƙa suke girmama malamansu. Ina kuma baƙin cikin yadda mu ɓangaren mu ake wulaƙanta malamai. Eh? Kuma ko a cikin ƙungiyar. Yawwa, mu da ba mu da shekaru da waɗanda aka yi gwagwarmaya da su. Bari in baka misali da Sheikh Abubakar Giro. Sheikh Abubakar Giro Argungu, muryar Izala ta farko kenan. A dai matasa waɗanda suka ɗauki ragamar suka zama 'yan takife na ƙungiyar, ba kamar wannan bawan Allah. Ana ganewa ai, ko ina ka shiga muryar shi kake ji. To yau in taso in ce Sheikh Abubakar Giro bai iya ba, ni na iya wa'azi. Bai iya caji ba, ni na iya. Shi cajin shi har bursu ne ya kai shi. Ka san cajin da gaske ne. Ko ba haka kai ba? An buga aiki malam. Yau da gobe ce dole dama in girma ya zo a kwanta. Ko ba haka ba? A ɗan saurara. Kuma kaga sakamakon da Allah ya masa. Sai Allah ya ba shi da Sheikh Husaini Sheikh Abubakar Giro. Ko ba haka ba? Haka Allah yake lamarinsa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wa inna Allaha lama'al muhsinina. Jama'a, duk wannan shimfiɗa fa da kuke bai hana in kwale ku fa. Karatun ne zai taɓa, wato zai taɓa dattijai ne. Dattijai za a ba ku aiki ne. Karatun zai taɓa dattijai. Eh, amma a yi haƙuri. Eh. At-tarbiyatul fikriya. Tarbiyya me? Tarbiyyar tunani. Da Hausa muna cewa saita tunani. Saita me? Tunani. Wa yuqsadu biha tarbiyata shababi sahwatil islamiyya. Abinda ake nufi da wannan tarbiyyar matasa 'yan gwagwarmaya, matasa farkakku. Ku gane magana? Matasa farkakku, waɗanda suka farka.
Waɗanda suka gane cewa suna bacci amma yanzu sun farka, me ake so su yi? Ba da kowane matashi ake magana ba. Matasan da suke na sahawatil abin nan al-islamiyya, matasa 'yan gwagwarmaya, ba fa 'yan faɗa nake magana ba. Matasan da za a ɗiba a yi ƙauye su ta musuluntar da mutane, matasan da za a tashi aikin musulunci, a wayi gari za a sa wa masallacin nan ɗakin, ba a buƙatar kiran lebura, sai dai injiniya da mesin, sauran kwaɓan duk matasa za su kwaɓa ta. Ana ganewa ai? A ce za a haura da rodi guda 1000, a zo haurawa da shi wani bai samu abin da zai haura da shi ba. An gane ai? A zo a raba diga, wani bai samu inda zai sare diga shi ba saboda yawa. Ana ganewa ai? Idan aiki ya taso na miliyan 1, mu duba mu ga cewa mu 100 ne, nawa nawa za mu ba da? Miliyan 1 ake so kuma mu 100 ne. To irin waɗannan matasa ake magana nan. Kun gane? Idan baka ciki to ka zauna gefe ka saurara, ga waɗanda ake magana kansu. In kuma kai ne to shikenan, zo mu tafi. Mala ya ce abin da ake nufi tarbiyyar shababi sahwatul islamiyya ala fikiri salaf, ala fikiri salaf. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tarbiyyar matasa 'yan gwagwarmaya akan tunanin magabata, akan tunanin salafus salih. Salafus salih ya suke tunani? Ana ganewa? Me suke tasawa gaba? Ka tarbiyyanci ɗalibanka tarbiyya ta salafus salih. Wata amiqin limafahimi sahiha, wata amika ko limafahima sahiha fi nufusihim. Ka zurfafa ingantattar fahimta a cikin me? A cikin zukatansu. Ingantattar me? Ingantattar fahimta. Jama'a, ko muna gane magana? Akwai fahimta ingantatta, akwai wanda ba ingantatta ba. Ya za a yi ka sanya wa matasa fahimta ingantatta? Ya za a yi? Sannan in ka sanya musu fahimtan ka zurfafa. Wani lokaci idan na kawo misali, wani misalin yana cinye lokaci, shi yasa nake yin gaba. Amma na sanin duk kun karanta tarihin sahabbai. Idan aka canja tunanin mutum, malam, sai ya zama abin mamaki, sai ya zama mai abin mamaki. Bari in dan baka kaɗan daga cikin ƙaramin takadirin misali. To wannan Sa'idu dan Amir da ya gwamna ko a ina? A Hims. Ya aka kwashi? Ya ba annabi kunya? Wallahi ko ƙasar nan ana so ta gyaru, sai an koma makarantar da aka yi imani da ita din, makarantar boko, tun daga naziri har primary, har secondary, har jami'a, an saito tunanin matasanmu. Idan ba haka ba, za a yi ta haihuwar irin gwamnoninmu na yanzu, ana producing ɗin irin gwamnonin yanzu. Kuna farin ciki da abin da gwamnoni suke yanzu? Saboda Allah, a jihohi idan ka cire gwamna Zulum, akwai wani gwamna da ake alfahari da shi? Kun gane magana? Irin shugabannin ƙasa na yanzu da ministoci, in dai ba a gyara firamare ba ta yadda za a sanya wa yara tunani irin na Tafawa Balewa, ya mutu a gidan ƙasa, ya mutu baya da gida na kansa ma, ko ya mutu baya da wani abun a zo a gani. Nawa Sardauna ya bari a account? Babu. Shugaban ƙasa Murtala nawa ya mutu ya bari a account? Babu. Kuna gane magana? Kenan ina ne gyaran yake? Gyaran yana nan tun daga primary school, tun daga secondary school. Amma yaro yana karatu, ana nuna mai zaka zama minista, shi kuma ya duba ya kalli minista, in ya wuce mota 10 to lokacinsa 20 zai yi. Ana ganewa? Ya duba ya ga minista ya gina gidaje, ya ba wa na kaza, ya ba wa na kaza, ya ba wa na kaza. Shi kai nan gaba akwai bidiri, za mu yadda muka ga dama.
Bai duba ya ga ministan na shan wahala ba. Kuna ganin wannan abun kamar wasa ne. Idan ba a gyaro shi daga can ba, ba abin da zai gyaru, ba zai gyaru ba. A zo a zaunar da matasa, a zurfafa musu fahimta cikin zuciya ingantatta, wa tahdhirihim min al-mafahim al-khati'a, da tsawatar da su daga fahimta ta kuskure, gurguwar fahimta. Ana ganewa? Gurguwar fahimta allati yatarabba alaiha shababul islam fi kathirin min jama'ati da'wat al-islamiyya. Fahimta ta kuskure wanda ake ɗora matasan musulunci a kai a cikin da yawa daga ƙungiyoyin musulunci. An gane ƙungiyoyin musulunci? Ai muna da ƙungiyoyin da'awa daban-daban. Kowace ƙungiya tana da abin da take gina mabiyanta a kai, haka ne? To wannan abin da take gina mabiyanta a kansa shi ake magana. Wata ƙungiya tana gina matasanta akan tunani mai kyau, kamar ƙungiyar Izala, ko ba haka ba? Ƙungiyar Izala ta gina matasanta akan karatu na kitabu wa sunna, ko ba shine ba? Sannan ba a fito na fito da gwamnati da makami, haka ne? Ba a zanga-zanga, duk ba shine fahimtar Izala ba? Ba a zage-zage da abin da bai dace ba, ba shine fahimtar Izala ba, da sauransu. Su kuma 'yan Shi'a, ko da yaro zai taso an nuna mai bai da abokin gaba sai ɗan sanda. Idan akwai ɗan sanda kusa da gidansu, ƙoƙari yake samu dama ya kwaɗe shi. Ba tunanin kenan ba? Ɗan sanda arne ne, alƙali ɗagutu, kuna ganewa? Gwamnati ɗagutu. To wannan tunanin da Shi'a ke gina matasansu a kai tunani ne tsare faɗowa ya yi, baya cikin musuluncin nan. Kuma zama aka yi aka ƙirƙiro wannan tunanin na Shi'a, domin Shi'a ƙungiya ce da Yahudawa suka ƙirƙira. Me aikin da za ta yi musu? Yahudawa sun ƙirƙiri Shi'a ne don ta yi musu aiki kamar haka. Na farko, ta yi musu aikin rage yawan musulmi. Duk da aka yi faɗa da 'yan Shi'a aka kashe yaro 5 ko 10 ko 20 ko 100, rage mu aka yi ko ƙara mu aka yi? To dama manufar kenan, a rage mu. Amma ya za a yi a rage mu? Sai mun yi faɗa da gwamnati. Ba shine ba? Shi yasa suka gina, Shi'a ke gina tunanin mabiyansu akan faɗa da gwamnati. Akwai ran da Izala ta ce a yi faɗa da gwamnati? Ka taba ji? Ko wani malamin Izala ya kira a faɗa da gwamnati? Ka taba ji? Kai ko da ma ya yi ra'ayinsa ne, ba ra'ayin ƙungiyar ba ne. Na mana wannan misali ne don mu gane. Ka taba jin inda aka yi ba ta kashi tsakanin gwamnati da Izala aka kashe mutum ɗaya, ko daga jami'an tsaro ko daga Izala? Amma Shi'a fa nawa ka sani? Eh? To kaga wancan shine mafahima sahiha da mafahima khati'a. An gane ai, a gina mutum akan kuskure don cimma wata manufa. Su shugabannin suna amfani da wannan damar wurin samun kuɗi, kamar Zakzaky da ire-irensa. Su ko Iran suna cimma manufa ta siyasa. Su kuma iyayen gidansu gaba ɗaya Yahudawa, za a rage mana yawa, saɓani zai shigo tsakaninmu, za a samu rashin haɗin kai. Kai amfanin da suke samu Allah kaɗai sani. Jama'a, kun fahimci bambanci? Don haka fahimta ta kuskure da ake ɗora matasan musulunci a kanta a cikin da yawa daga cikin ƙungiyoyin da'awa. To kaji, fatakuna bi zalika samaratu tarbiyyati sahiha ko shababin tarabbu ala fikri salaf. Idan aka samu ɗora matasa akan tunani mai kyau, sai kaga an haifar da wasu matasa da suka tarbiyyantu akan tunani irin na salafus salih, tunani Irin na magabatan ƙwarai. Jama'a, ko kun gane magana? Tunani irin na salafus salih, magabatan ƙwarai. To kaji, kaga matasa da yawa amma ba 'yan fitina ba. Yau da za a ce yaƙi ya tashi, an rasa yadda za a yi a ci yaƙin nan, sai shugaban ƙasa ko gwamna ya ɗauki waya ya kira shugabannin ƙungiya cewa ku ba mu matasa su taya mu yaƙin nan. Matasan nan za su ko ba za su ba? Za su, saboda ƙasa za a kare. Duk ɗan izala an tarbiyyantar da shi akan son ƙasa da ba ta gudunmuwa, kai da ba da ransa a lokacin da buƙata ta taso. Haka ne? Idan kaga customs a filin jirgi, wato wajen na alhazai kenan, idan kaga customs, idan kaga immigration, idan kaga police, duk wanda zaka gani jami'in tsaro mai ɗamara, gwamnati na biyan shi ko ba ta biyan shi? Idan kaga ɗan agajinmu, nawa ake bashi? Ba san ko kun bayyanta ba. An mai tarbiyya mai kyau akan taimakon wanda ke buƙatar taimako a lokacin da yake buƙatar taimako. Haka ne? Wani ma na iya zuwa kam ɗin da kuɗin shi zai ci abinci, ko abinci ba su bashi. Haka ne ko ba haka ba?
An hana ma aka ɗan alaji ba ɗan agaji kuɗi a kan doka ne a
To jama'a, 'yan agajin na magana, idan alhaji ya ba da kuɗi ga ɗan agaji, kada ya karɓa. Allahu akbar! Wannan ba ƙaramar tarbiyya ba ce. Ya masa aiki dan wa? Domin Allah. Kuma ko ba 'yan agajinmu ba, 'yan agajin ɗariƙa haka suke. A saninmu da 'yan ɗariƙa, in dai za mu yi adalci, ba mutane ba ne masu fitina. Bi ma'ana, ba mu taɓa jin sun yi faɗa da gwamnati ba. Jama'a, wannan magana haka take ko ba haka take ba? Kenan a nan mun yi ɗaya. Tarbiyyar izala ba faɗa da gwamnati, tarbiyyar ɗariƙa ba faɗa da me? Ba faɗa da gwamnati. An tarbiyyantar da mu akan taimako, su ma an tarbiyyantar da su gwargwadon irin nasu. Kuma ina iya baka misali. Ai kaga ɗan izala ne ni, wato sananne, cikakke sananne, ko ba haka ba? Ba zan iya boyuwa cewa a ne kowa ya san inda nake. Haka ne? Wata rana ana taron maulidi a garin nan, taron maulidi, an toshe hanyoyi, ni ko na fito zan tafi islamiyya da safe. Sun kwana suna wannan maulidin, duk sun cika hanyoyi da motoci kamar yadda muke wa'azin ƙasa. Malam, taron da aka yi wannan karan, na daɗe ban ga taro irinsa ba. Ko ina na taho da mota daga wuraren Wuse, na hayo Wuse Market, na hayo saman tudun nan zan yi Wuse 2, ƙasa kuma a tafi National Mosque. To a wannan wurin na samu kaina tsakiyan 'yan maulidi. Da na zo sai na ga ba hanya, mutane ne kwance ma a titin fululu sun yi shimfiɗa. Sai ya zama na dole in koma baya, kuma ga wasu ma sun biyo ni. Wani ɗan agajinsu na ɓangaren 'yan ɗariƙa yana zaune can nesa, da ya hango ni sai ya taso, kuma da ya zo sai ya gane ni. Shi ya ci gaba da ba da hannu, yana ba da hannu, sai da ya tabbatar ya fitar da ni, kuma ya ɗora ni a hanyar da in na zagaya zan fita. Ɗan agajin 'yan ɗariƙa. To ina son ku gane misalin, da a ce 'yan shi'a ne suke wannan taron da yawa haka, sai na ɓatan kai na shiga cikinsu. Eh? Kawai sai gashi na yi ɓatan kai, sai gani tsakiyarsu, gabas da yamma, kudu da arewa, kuma sun sanni yadda waɗannan suka sanni. Ya kuke gani? Saboda su an yi tarbiyyar su ne akan cin mutuncin kowa. 'Yan shi'a ba haka suke. Su kuma 'yan ɗariƙa, to wurare da dama mukan tafi tare, hatta mukan yi aiki a wurare masallatai daban-daban kafaɗa da kafaɗa. Haka ne? Mukan yi aiki da su a wajen me yake Hajj abin nan kam ko kafaɗa da kafaɗa. Jama'a, muna gane wannan? Idan gwamnati ta kira taron malamai, takan kira namu, ta kira nasu, a zauna a yi magana ta fahimta don a ci gaba, saboda tarbiyyar da suka samu. Jama'a, ban san ko an fahimci abin ba. Ina son ku fahimci wato mafahima sahiha da mafahima khati'a. Idan ka ɗora mabiyanka akan fahimta ta kuskure, to haka za a yi ta tafiya, wato kamar 'yan shi'a kenan.
To wannan kirkin da ka gana yi, to dai sakamako ne na tarbiyya ingantatta da matasa suka tashi a kai. Fahimta kuma ta magabata lil kitabi was sunna. An fahimci alƙur'ani wato akan wato fahimtar magabata, an fahimci hadisi akan fahimtar magabata, allati fi sahatil islamiyya, bi ma'ana wanda ke kan fagen gwagwarmaya na musulunci. Ana ganewa? Matasan da ke fagen gwagwarmaya na musulunci sun ɗauki fahimtar magabata akan ƙur'ani da hadisi. Magana ta fito? Wa hadha la shakka min al-basirati al-wajiba fi hadhihi al-marhalati ar-rahina. To lallai dai babu ko shakka wannan yana daga cikin lura ko ankarawa da ta zama wajibi a wannan matakin da muke na yanzu. Lura, albasira nan lura, albasira nan ankarawa, tana daga cikin ankarawar da ta zama wajibi a matakin da muke a yanzu. Ka ankarar da ɗalibanka, ka ankarar da mabiyanka, ka fahimtar da su su fahimci addini akan fahimtar salafus salih. An gane magana? Yanzu ba an ce wasu matasa ba sun yi kirki, haka ne ko ba haka ba? Sai aka ce samaratu ne, sakamako ne na me? Na matasan da suka samu tarbiyya akan tarbiyyar salaf, suka fahimci ƙur'ani akan fahimtar salaf, suka fahimci sunna akan me? Fahimtar salaf. Kun gane magana yanzu? Tunda matasan nan sun fahimci ƙur'ani, sun fahimci sunna akan fahimtar salaf a cikin gwagwarmaya da ake yi ta ainihin sahal islamiyya, to wannan shi ya kai mu zuwa ga wani mataki. Kenan yanzu mun gane tarbiyyantar da matasa akan tarbiyyar salaf shine daidai ko? To sai aka ce babu shakka yin haka min albasiratil wajiba. Magana ta fito? Yana daga cikin abin lura na wajibi, abin da za ka ankarar na wajibi a wannan mataki da muke. Wa ala zalika, to yanzu dai duka wannan shimfiɗa ce akan wannan. Yanqasimul bahthu fi hadha al-babi ila qismaini. Binciken zai rabu gida biyu. Na farko, mafahimu yambagi an yatarabba alaiha shababul islam ko ashabul muslim. Ana ganewa? Fahimtar da ta dace a ɗora matashi musulmi kanta, fahimtar da ta dace a ɗora matashi musulmi a kanta. Sai na biyu, mafahimu khati'a, fahimta ta kuskure, yajibu tambihu alaiha, ya zama wajibi a faɗakar a kanta, kar a bari a tafi kanta kenan ko? Wattahadhiru minha, da kuma tsawatarwa game da ita. Na zama ku banci magana bayin. Za a raba mana karatun gida biyu. Bayan ka ɗora matashi akan fahimtar da ya dace ka ɗora shi a kanta, to dole kuma a gefe ɗaya ka tsawatar da shi daga ɗaya fahimtar. Da mana dole mu zo mu karanta wa matasanmu littafai na aƙidun shi'a. Don me? Eh? Littambihi, don faɗakarwa. Ko? Eh. Na san da yawa da sallah baku nan. Da yawa. Kuma da sallah ne nakan samu dogon hutu, ƙila kai sati ko fiye. Wato ina so in karanta mana a masallacin nan, in karanta mana wasu abubuwa na musamman game da shi'a. Ana ganewa? Eh. Yana da mahimmanci. Zai taimaka ƙwaran gaske ka fahimci me ake so a lura da kai. Kuma ta yiwu har mu gama karatun ba za mu kawo littafi ɗaya namu ba, sai dai nasu. Ga inda suka faɗi maganar. Su suka ce, mu kuma muka ce sun ce. A ko ba gaba? A ƙwarai kuwa. Tunda sun ce ba za mu ce sun ce ba.
Fahimta biyu: fahimta ta farko wadda ta dace a ɗora matashi musulmi a kai, fahimta ta biyu ta kuskure wanda ya wajaba a faɗakar da matashi kuma a tsawatar da shi. Idan muka ruga a gurguje, mafahimu sahihatan yanbaghi an yatarabba alaiha ashabul muslim. Fahimta ingantata za ko wanda ya dace a ɗora matashi a kai. To kar ku manta da ɗayar, dan sai an gama wannan, ko guda biyar ce ko 10 ce ko 20 ce, sai an gama ta a shiga ɗayar. Ba wai a kawo ɗaya nan ɗaya nan ba, a'a, a gama kawo mai kyau ɗin, daga baya sai a kawo mai rubabba. Yanbaghi an yatarabba ashabul muslimi alal adabi ma Allah azza wa jalla. Ya dace matashi musulmi a tarbiyyantar da shi akan yi wa Allah ladabi. Yi wa Allah me? Ladabi. Idan aka ce yi wa Allah ladabi, to shine taka tsantsan da tsantseni akan shiga gaban Allah. Akan shiga gaban wa? Gaban Allah. Eh, kar matashi ya zama yana iya yin gaban kansa, ga hanin Allah ko ga umarnin Allah sai ya tsallake i gaban kansa. An gane magana? Ai wa Allah ladabi wa ma'a rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ai wa manzan Allah ladabi. A koya wa matashi yi wa Allah da manzansa ladabi. Amalan bi qaulillahi azza wa jalla, saboda yin aiki da wannan aya da Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani. Da wa ake magana? Da mu. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kada ku shiga gaban Allah da manzansa. Kun gane magana? Kada ku shiga gaban Allah da manzansa. To ya ake shiga gaban Allah? Ka kawo doka kafin Allah ya kawo tashi. An gane ai? A yi ko a bari, wanda ba Allah ya ce a yin ba, ba Allah ya ce a bari ba, kai kaga ya dace ka ce a bari, don kai ma kana ganin wani ƙwaro ne kai. Ko ba haka ba? Yawwa, kai ma ka isa. Eh, kana ganin kanka cewa kai ma fa to kana da iko ka ce a yi kaza ko a bar kaza. To dole a fahimtar da matashi cewa ba a shiga gaban Allah, ba a shiga gaban manzon Allah da magana ko da aiki. Kar ka kawo wata magana gaba ga ta Allah, kar ka kawo wani aiki, wata ibada gaba da ta Allah. Kun banci maganar? A koya wa matashi wannan. Idan ka koya mai wannan, ba yadda za ya shiga ƙungiyar bid'a. Dan da an kawo masa bid'a zai ce ina Allah ya ce, ina annabi ya ce, sai a ce dan izala kai matsalar ka kenan, ina Allah ya ce, ina annabi ya ce. Ko? To kaji. Fayabda'una bishar'i, a fara wa matasa da koya musu shari'a. Yanzu nan kowa na so ya shari'a musulunci, haka ne ko ba haka ba? Idan kai shari'a, wa za ka yi muwa? Eh, ai bai santa ba. Shari'a ya santa? Eh, musulmi bai santa ba. Annabi shari'a ya fara wa mutane ko koyar da su shari'a? Da mai annabi ya fara? Ɗabbaka shari'a ko koyar da shari'a? Ko da za a zo sahabbai a yi wahayi a saukar da shari'a, dama su suke roƙon ma a saukan musu da shi. Haramta giya ba ma addu'a Umar dan Khattabi yake ba, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ya kagara hana, ya riga ya tarbiyantu, ya gano ɗan giya bai da alheri, giya ba ta da alheri. Jama'a muna fahimta? Ɗan giya bai da alheri, giya ba ta da alheri, sai yake roƙon Allah ya hana shan giya. Jama'a kun fahimci abin? Kenan koya wa mutane shari'a ake kafin a ɗabbaka musu mai shari'a. Idan ko ka ce za ka ƙaddamar da shari'a a garinka, to kona ga wanda za ka yi ma shari'a, dan bai santa ba, kuma ba yin ta yake, baya yin ta, kai ke yin abinka. To kaji, Fayabda'una ko fayabda'una bi shar'i, a fara musu da shari'a, thumma yukhda'una al-aqla lahu. Idan suka san shari'a sai su murda kwakwalwarsu, hankalinsu ya bi shari'a, ba shari'a ta bi hankalinsu ba. Na ji mu gane ba. Hankalinsu ya bi shari'a. Na ji muku fahimci magana ba. Yanzu ka ga mu ai shari'a ce take bin hankalinmu. Shari'a ba? Muna gabatar da hankalinmu ne akan shari'a. Ga abin da ya dace, don haka shari'a ta zo ta bi mu. Kai wani ma idan renin wayansa ya kai sai imal kwaɗo ayar Qur'ani ta goyi bayan kwabar da yi, ai Allah ya ce kaza. Ko? Ya ce maka ana barin halal don kunya, haka Allah ya ce. Ko a ina ne? Eh? A ina ne? Malam sahabbai wa ya rasu kani ya auri matarsa, kani ya rasu wa ya auri matarsa, aboki ya rasu aboki ya auri matarsa. Amma yanzu ya ce kai ai wannan cin amana ne. Ita shari'a ta halatta, hankalinmu ya haramta, kuma mun gabatar da hankalinmu akan shari'a, kuma a haka za a zauna. Jama'a ko muna ganewa? A haka za a zauna. Hankalinmu bi ma'ana kamar muna so mu ce mun fi Allah hankali, mun fi manzan Allah hankali. Shine fa ma'anar maganar mu, in mana baro baro. Allah bai san abin da ya dace ba sai mu, annabi bai san abin da ya dace ba sai mu. Akwai hankali cikin wannan? Jama'a kun fahimta? To a haka ake gina mu. Abubuwa da yawa za ka ga haka ne. An san haka ne, amma da kaji an kawo amma, to za a yi facakali da shari'a. Amma idan ka lura, to za an sa wani hajibi, wacce magana an watsar da ita, yanzu a kawo maka hankali. Shi yasa kaga duk wanda ya gabatar da hankali akan nasi sai ya bace daga hanyar Allah. Shi yasa za ga mutum ya taso ya ce ba Allah. Haka ne, shi a wurin shi ba Allah, mahaukaci ne, an riga an lalata kwakwalwarsa. Ku lura, wanda ya fi kowa zama wawa cikin mutane shine mai wawa mutane kallon wawaye. Eh, mutumin da ya nuna ya fi kowa wayau, ko tafiya kuke da wani, za a ga shi in zai samu, inda za a ce kana da naira 1,000, yana naira 1,000, zai so ko ina aka je ka kashe kuɗinka, shi ya ɓoye nashi. Kuma in ka ci gaba da kashewa zai ji daɗi ka ci gaba, saboda shi. To yanzu ka ga wannan ba za a kai ko ina ba, za a gane wawa ne. Amma fa ya ɗauki kansa mafi wayan mutane, sai i bayyana a mafi wautan mutane. Ba mutumin da zai gwada ya fi mutane wayau face ya zama wawan cikinsu. To wayanda suke cewa ba Allah, suke gabatar da hankali akan nassi, su suna ganin sun waye, sai kaga su ne wawaye. Idan boko suke ji wani ya fi su. Yanzu wannan wane ne Mubarak Bala da yake cewa ba Allah? Duka abokan wane mataki ya kai? Ga professor nan da yawa ba su ce ba Allah ba, ko ba haka ba? Ga dakta dakta nan da yawa ba su ce ba Allah ba. Shi ta ina ya samo ba Allah? Jama'a kuna gane magana? Ashe kenan ya riga ya samu matsala ne a kwakwalwarsa. Don haka ya jama'a, a fara koya wa matasa shari'a, sun ma yuqda'una al-aqla lahu, su tilasta hankalinsu ya bi shari'a, ba shari'a ta ba hankalinsu ba. Fa yuqaddimuna riwayata ala diraya, su gabatar da riwaya akan kwarewa ko akan fahimta. Kware kuwa, idan kuna da wata fahimta ko wata kwarewa, to sai kuka kawo ta, sai kuma shari'a ta yi magana saɓanin ƙwarewarku, malam ku ɗauka ba ku ƙware ba, ku aje ƙwarewarku ku ɗauki shari'a. To wannan ba zai samu ba sai an yi tarbiyya. Mutum ya ce tun da shari'a ta ce kaza, to ni fahimta ta na aje ta na ɗauki shari'a. Shi yasa ko da aka je za a yi yaƙin Badar, sahabin da ya ba da shawara ya ce, ya Rasulallah, inda muka tsaya ɗin nan Allah ne ya ce mu zauna a nan, mu tsaya a nan, ko kuwa? In Allah ne ya ce to ba da magana, in ko ba Allah ya ce ba to ina da shawara.
A annabi ya ce ni kawai fahimta ta ce, ba Allah ya ce ba. Sai ce to a shawara ya Rasulullah, mu sa ruwa a bayanmu, a kafsa yaƙi, a kafsa yaƙi, mu je mu sha ruwa. Su kuma waɗancan kaga yanzu in suna neman ruwa sai sun keta mu, to dan za mu samu dama mu datsa na me fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Ana ganewa yanzu yayi magana ne akan dirayarsa, ƙwarewarsa ta yau da gobe a matsayinsa na abin da ya sani. Da aka zo za a yi yaƙin Khandak, aka yi wa annabi yaƙin taron dangi, ko ba haka ba? Kowa yana kawo ya za a yi, tunda ba a yi tsammanin faɗan ya haɗa da Yahudu ba, an ɗauka faɗan waje ne kawai, ashe haɗa na gida. Har munafukai sun shiga wani hali. Ai kaga Salman al-Farisi tun kafin a fara yaƙin ya ba da shawara, ya Rasulullahi, yawan su da adadin su ba za mu iya faɗa da su ba, amma shawara a tona rami, mu haka muke yi, wanda in doki ya faɗa ba zai fita ba, kuma a haka ba zai tsallake ba, za su zauna wajen gari, abincinsu zai kare su tafi, mu ko muna cikin garinmu. Ana ganewa? A matsayinsa na injiniya ya ba da wannan shawara. Da aka yi wannan ramin, mutum da ya tsallako, wani dan bala'i ya samu wurin da bai haƙu da kyau ba, ya kurɗa ya tsallako. Wani wane ne abin nan ibn kaiwa suke kiran shi, sunan shi nake mantawa, wanda dai Aliyu ya yi suna wajen kashe mutane cikin Laraba, ba mai yaƙi da shi, ya kirari ya kirari, aka rasa mai karawa da shi. Aliyu ya ce ni zan kara da shi, kuma ya zo ya kara da shi. Ƙura tun suna yi ana ganin Aliyu ba zai iya tsayawa da shi na minti 1 ba, aka tafi minti 5, aka tafi 10, har ƙura ta turnike. Can sai ga wani kai ya gurguro daga cikin ƙuran nan, sai aka bi kan nan da gudu. Lokacin da aka bi kan da gudu a gawaye, sai aka ji ana Allahu akbar cikin ƙuran nan, an san musulmi ne ya kashe Aliyu. Ko ba haka ba? Yanzu kaga wannan nasarar da aka samu, idan da wannan fitinan nan sun tsallako suna da yawa, ai matsala ce. Sai suka kasa tsallakowa saboda shawarar Salman al-Farisi. Kun ban ci magana nake so in kawo? Ba wai ba mu ɗaukar shawara ba ne fa, amma in gashi Allah ya ce a nan wurin, to ka aje shawara ka aljihunka. Kuna ganewa? Amma in ba inda Allah ya ce, za ka iya ba da shawara, tunda an ba annabi shawara kuma ya ɗauka. Jama'a ku bayanci magana. To idan matasa suka sha tarbiyya, to ga yadda za a yi. Fa yuqaddimuna riwayata ala diraya. Zaka ga suna gabatar da riwaya da aka samu daga Allah da annabi akan wata ƙwarewa. Wannasu ash-shar'i ala an-nazari al-aqli. Za ga suna gabatar da nassi na shari'a akan fahimtar su ta hankali. An gane magana kuwa? Akan fahimtar su ta me? Ta hankali. Wa ya taqiduna annahu la yata'aradu nassun sahihun ma aqalin sarihin. Zai zama fahimtar waɗannan matasa masu tarbiyya, ba yadda za a yi nassi da Allah ya faɗi da abin da annabi ya faɗi ya ci karo da hankali lafiyayye. Duk wanda ya ji aya ta ci karo da hankalinsa, to bai da hankali, shine mahaukaci. Duk wanda ya ji aya ta ci karo da hadisin annabi, ya ji hankalinsa ya ci karo da hadisin annabi, to na annabi ne daidai, shi shine mahaukaci. Kuma ji magana? In dai hankali yana da lafiya, mutum bai, wato hankalin bai gurɓace ba, to baya cin karo da maganar annabi, bai cin karo da maganar Allah. Idan Allah ya faɗa abu, sai ga ya kama hankali, ya yi daidai da hankali. Idan annabi ya faɗa abu, sai ga ya kama hankali, ya yi daidai da hankali. Idan aka zo hadisi, kaga hadisin bai kama hankali ba, ɗayan biyu: ko dai mai hankalin ne bai da hankali, ko kuma hadisin ba maganar annabi ba ne, ƙarya aka yi. Ana ganewa? Dan akwai maganar da za ga ba ta yi daidai da maganar annabi ba, halala za ka ji cikinta akwai zalunci. Misali, ka karanta wannan littafin da ake ce Mukhtarul Ahadis as-Sahiha ne ko? Yawwa, hadisi 2000 ne. Wani malamin mu, Allah ya saka masa da alkhairi, wahalar da kaga hadisai ne kaɗan kaɗan ai haka gajeru, ya wahalar da mu, bai gaya mana ba su inganta bai da muka haddace. Wallahi jama'a, inda ya gaya mana gaskiya da wuya mu haddace. Ko ya za ka je kana haddan hadisan da maudu'ai da gasanan, sai ga ce to hadisan na a ciki da wuya ka samu kaso 30% ingantattu.
To amma da muka je karatun hadisi, ana karatun mustalahul hadith, da ya tashi buga mana misali sai ce kamar hadisi kaza, da ya ɗauko farkon sai mu gane shi, sai ce to wannan hadisi kunji kunji, inda ba shi akai kaga ba jari. An gane magana? Kaga usulubi kenan ko? Usulubin malamai. Amma malam ya wahalar da mu, mun gode kuma Allah ya saka da alkhairi. To kaji har yanzu nawa yana nan tsohon bugu, haka muka yi ta hadda. To kaji da kaga hadisi ya saba wa hankali, ko dai ba maganar annabi bace, ko mai hankalin bai da hankali. An fahimci magana? Wa ya taqiduna annahu la yata'aradu nassun sahihun ma aqlin sarih. Wa ya taqiduna bi anna al-awaila, su yaran da suka samu tarbiyya aqidar su ita ce annal awaila, mutanen farko sahabbai kenan ko, allazina asaru tanzila, waɗanda suka yi zamani da wahayi, wata halatta ayunuhum bi ru'yatil bashirin naziri, idanunsu suka yi tozali da ganin mai bushara mai gargaɗi annabi Muhammadu. Kanu aktsaru dirayatan, su suka fi ƙwarewa wa fahaman da fahimta li shar'il hanifi, ga shari'a ingantatta. Aƙidar matasan da suka samu tarbiyya sun ginu cewa duk fahimtar mu ba mu kai sahabbai ba. Eh? Malam, duk karatun malamin da ya koyar da kai, kowane malamin hadisi ya koyar da kai hadisi, bai koyar da kai ba sai da annabi ya faɗi hadisin. Ina ga wanda ya karatun gaban annabi? Yanzu in banda bata, ya za a yi malamin ka ya fi annabi iya koyarwa? To in ko aka samu ingantaccen malami, ɗaliban shi sukan fi ɗaliban mai rauni. To mu malaman mu su ne masu rauni akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka almajiran annabi sahabbai ko sun fi, su ne aksaru diraya, su suka fi ƙwarewa wa fahaman da fahimta na me, na shari'ar Allah. Duk wata aya da wani hadisi yadda sahabbai suka fahimce shi haka ne daidai, domin annabi ya musu bayani. Kai ko wanda ya maka bayani ko unguwarsu ba da sanin shi ba, ko ba ka ba, bare kowa ya da shi. To kaji, fal ma'qulu indahum ma wafaqa hadiyahum, abin da hankali zai karɓa shine abin da ya daidai da karantawar sahabbai. Wal majhulu ma khalafahu, abin da yake majahuli abin da ya saba wa fahimtar sahabbai. Wannan karatun ina so in yi shi, amma in kun lura da ƙyar nake yin shi, ku lura da kyau, shi yasa zan ajiye shi saboda ina da maganganu da yawa. Za mu tashi darasi na 61 idan Allah ya kai mu rana ita yau. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na farko, shi ya kasance bai da lokacin ta ɗaya kenan. Na biyu kuma mutum ne gaskiya mai neman mata, shi mijin nata biyu kenan. Na uku kuma lokacin kwanciya ya ce sai ya ce mata sai ta juya mai ta baya. Gaskiya ta ce wannan abin na tara mata hankali fiye da yadda ba ta zato, kuma kusan a haka ake tafiya. Take son malam amfani da wannan dama. Ma'ana ta ce akwai ƙoƙarin jin karatu kaga mai
Eh.
jami'ar kunni sosai kan
To wannan wato ba shi kadai ba, duk gaba ɗayanmu ne. Domin magana da take shi ne a gaba ta sanya mace, don kana ganin ka auri mace ba ka da ikon ka kwanta da ita ta yadda kai kake so, sai yadda shari'a take so. Abinda shari'a ta baka dama, yadda kake so ka yi da matarka ka yi, amma yadda shari'a ta yadda, ba yadda kai ka yadda ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum la'antacce ne mutum wanda ya zo wa iyalinsa ta dubura. Haka ne? To don haka ina kira a ji tsoron Allah a daina wannan. Kuma kaga wannan bata cikin, muna sa ran bata cikin masu cewa gara kishiyar waje da ta gida, bi ma'ana gara miji ya je ya alfasha da ya karo aure. To kaga ita wannan tana so ka kara aure ne, ko ba haka ba? A'a, Allah ya baka iko ka ƙara aure ya fi wancan ɓangaren. An fahimci magana? Yawwa, gara ka ƙaro mata aboki ya zama ya fi alkhairi akan abin da kake yi. Don haka ya jama'a, ba shi kaɗai ake magana ba, ana magana ne na gaba ɗayan mu.
Dangane da wannan matsala, tunda muna karatu sai dai rana Asabar ne kuma ya ci karo da karatu da ake yi a nan, amma mun sanya karatu, mun cire sharhu sunna, mun sanya karatu na fannu ta'amul bayna zawjayn. Dalili yasa muka sanya shi don mu yi mu gama tsarin zamantakewa aure. Yanzu karatu ɗaya muka yi ko biyu akan shi? Karatu biyu muka yi akan shi. Matukar mutum ya haƙura ya bi wannan littafin kuma ya yi tsakani ga Allah ya saurara ya yadda zai yi aiki, to matsala tsakaninki da mijinki zai warware, matsala tsakaninka da matarka zai warware insha Allah. Jama'a muna gane wannan fannu ta'amul baina zawjaini da sauran littafin musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin sanyaya zuciyar wannan bawa nashi, Allah ya bashi iko ya gyara kurakuransa. Allah ya ba mu iko mu gyara kurakuran mu baki ɗaya. Ina ga ai duk abubuwan an yi magana kansu ko kowace gaba. Yawa, tunda da ya dama ga koken da aka yi, a samu kyakkyawan mu'amala tsakanin mata da miji. Shi yasa zuwa irin wannan karatun ɗin ke da fa'ida. Jama'a muna gane wannan. Yawa, ni da nake yin karatun, to dai ina mai tabbatar ma na samu ci gaba sosai wajen wasu abubuwan da ga yadda nake yi ga yadda suke.
Wasu ba su san inda ake karatu ba, ba su san inda ake.
Inda ake karatu a nan Gimbiya Street ne, area 11. Ai ka kusa ne ma da nan Gimbiya Street, ai ko da kafa kaji. Eh, ko ba haka ba? Yawwa, ka san yanzu ɗaliban ilimi ba sa yawo sai a mota, ma ya kamata mutum yana iya yawo a ƙasa. To kaji, ina faɗi wannan magana kuna kallon ta kamar wani abin nan. Wallahi haka nake ɗaukar buhu a kai, irin buhun bakon nan cike da littattafai ya yi soro, in taho tun daga Abakwa har in zo nan Zango Tudun Wada, Zango Tudun Wada ta Kaduna a ƙasa, kuma in koma a ƙasa. Kusa abin da ke ƙarfafa man gwiwa, wanda tijo Malam Shehu. Malam Shehu shi ne malamin da zai harɗe malaman unguwarmu su zo suna karatu gaban shi. Shi kuma ɗalibin Malam Algarkawi ne. Malam Shehu tun da na san shi yana fita kamar ƙarfe 3 dare, asuba za ta mai a wurin. Ai karatu da shi da tsakar rana kuma i dawo a ƙasa daga wancan wurin. Ranar da aka kashe shi mata wannan hanyar ne, lokacin da aka yi rikicin shari'a, tunda wancan mutanen sun riga sun mamaye mu sun fito ba mu sani ba, aka daga makami aka ce ka ce ba shari'a, ya ce haba yaro, kamar ni in ce ba shari'a, ka ce ba shari'a, ya ce akwai shari'a. Ƙarshe suka kashe shi. So kaga akan wannan hanyar ya yi shahada. Amma yanzu nan da nan ana karatu wai mutum wai bai da kuɗin mota. Allah ya gyara zukatanmu. Na'am.
Sai kamar littafin da malam ya ce a iyalan da ke karanta.
Na'am.
Amma an create mun magana da Amira ta mata, an create group na mata.
Na'am.
Kuma mun sa malam cikin admin din. Insha Allah da malam zai ci gaba da turo masu wannan karatukan ana amfana da shi. Allah ta'ala ya saka da alheri. Sai mai tambaya ta biyu tana cewa assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin.
Malam, dan Allah a ja ma iyaye, a ja ma iyaye ko kuma a ma iyaye maza wa'azi akan tarbiyya ƴaƴansu. Ya ce malam, mahaifina ya kasance baya bai damu da yaya muke sa tufafi ba.
Gaskiya.
Kuɗin makaranta shekara 4 kenan islamiyya bai biya musu ba, kuma bai tambaya ya ake suke biya. Wata rana abin ya cije maman su ne take biya musu, sai kuma su ma dai su bubbuga su samu su biya. Haka in sallah ta zo, wanda ya ƙoƙari ne daga sallah sai sallah yake masa ɗinki su ɗaya. Kusa raga madiya ba masu ke kuma bai tambaya ma ake suke samu kuɗi.
Abinda wannan take magana shine tunatar da mu iyaye maza akan amana da Allah ya dora mana. Domin wannan laifin da ta faɗa inna kullum fiha, sai dai na wani ya fi na wani girma, amma yana gado muna ciki ai. Rashin biyan kuɗin islamiyya, mutum ya sake wa mace gida, ya ƙyale wa mace hidima ta yi tana wahala. Ɗan uwa, don Allah mu gyara wannan, don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara wannan matsala. Wallahi shi yasa makarantunmu na addini ba su ci gaba. Ni ban san wata islamiyya guda da take ɗaukar nauyin malamai ba, sai dai in cikin garin nan take. Cikin gari 'ya'yan mala'u, amma islamiyya ta irin 'ya'yanmu ba a iya ɗaukar nauyin malamai. Me yasa? Saboda ba a biya. Wai a yi ta fama da mutum, a yi ta fama da mutum, i biya kuɗin 'ya'yansa ya ƙi.
Wallahi ranar tashin alkiyama za ka tashi wanda ake bi bashi. Tun a kabari za ka sha wuya saboda bashi ne wallahi. Bashi ma mai tsanani. Allah ya gyara zukatanmu. Sannan yaranmu bai kamata mu sake musu abubuwa, musamman 'ya'ya mata. Sakewa 'ya'ya mata shi ke sa shiga wani hanya. Ana ganewa ai. Allah ya gyara zukatanmu. Na.
Gaskiya wannan karatu Allah ko kuma tambaya na Allah ya saka alkhairi don wannan makarantar tamu ta kwana kwanan nan wasu na nan kuma har tare su muke wani ma muna masu bayani a daure a rinka zuwa kuɗin makaranta da Allah su daure, Allah ba mu ikon gyara baki da.
Na. Amin.
Sai mai tambaya ta gaba cikin mata yake cewa malam, menene hukuncin matar da take da 'ya'ya mata amma ita burin ta kuma ta aibanta 'ya'yan wasu, kuma ita ma ga mata Allah ya jibga mata tana da su 'ya'ya, amma kullum burin ta kawai ta aibanta 'ya'yan wasu?
To, ana so zuciyar musulmi ta zama tana da kyau. Ana ganewa? Idan ka ga ɗan wani ya lalace, to ko da ma ba ta da 'ya'ya mata baya halatta ka aibata. Sai dai ba laifi ba ne ka gwada damuwarka akan yadda iyaye suka yi sakaci 'ya'yan suka lalace. An gane ai, kuma kai intikadin iyayen, bi ma'ana ka nuna rashin kyauta wasu, wannan babu laifi, alama ce ta kana kishin 'ya'yan. Amma ina matsala take? Ka riƙa jin daɗi dan ɗan wane ya lalace. Idan kana ma wani dariya akan laifi, kai ma Allah zai jarrabce ka da irin wannan. To don haka ƴan uwa mata, kai hada ma mazan, mu sani cewa duk ɗa na musulmi na musulmi ne gaba ɗaya, ba na iyayensa ba ne kaɗai. Don haka fanɗarewa wata ɗiya, fanɗarewa ‘ya'yanmu ne. Mu yi abin da muke iyawa wurin ganin ba su fanɗare ɗin ba. An fahimci wannan ko? Ba lokaci ake da shi mai tsawo da sai an ta kawo nasi ba, amma na san wannan magana da na ‘yan uwa sun fahimta insha Allah. Allah ya ba da iko a gyara. Na.
Na matan za mu ƙarasa, na maza mu bari sai next week saboda
Eh, duk a gama gaba ɗaya mu gani insha Allah.
ya wadatar da na mazan.
Inda lokaci bai da tsayi haka saboda kar a yi ta tara shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sai mai tambaya ta gaba.
Wa alaikum assalam.
Sai dai muna cikin mata. Yake cewa malam, ni ne na ba menene hukunci wanda ake bin azumi kamar na wannan Ramadan din da ya wuce ba ta rama ba wani ya zagayo riske ta, ya za ta biya wannan azumin? Sai mai ita ma tambaya ta gaba, sun ta Shawwal ne ta fara, tana cikin yi kuma sai rashin lafiya ya gito, ta ɗan yi wasu daga ciki ba ta ƙarasa ba watan ya wuce. To saboda kwaɗayin ladan bayan sallah za ta iya ƙarasa wanda ba ta ba?
Ba buƙatar sai kin ƙarasa sittu Shawwal. Wanda kika yi Allah ya jarabce ki da rashin lafiya, ladar ta cika insha Allah. Domin wanda ya aiki, wato niyya aiki tana sa a baka ladar aiki ko baka samu yi ba. To muna sa ran ladar ki ta cika a wurin Allah insha Allah. Abu na biyu, dangane da abin da ya shafi wanda ake bi azumi, akwai malaman da suka yi fatawa cewa in ta rama sai ta dan ba da wani abu na ciyarwa, yayin da wasu malamai suka ce ba abin da za ta bayar, ko shekara nawa ne ana binta azumi. Wannan ita ce fatawa mai sauƙi, ko shekara nawa ne ana binta, amma ba a wasa da bashin Allah. Duk wani bashi ya cancanta ka biya, amma bashin Allah shine aula a fara biyansa. To a yi ƙoƙari a biya bashi. Ana ganewa ko? Mata, ku daina sakaci da bashin azumi. Za ki iya ware rana ɗaya ko biyu a sati. Duka azumin da ake binki na Ramadan din ya kai 30 din ne duka? In ma duka ne, in kika raba shi gida 12, minti nawa zaki biya shi? A sati za ki iya yin bibbi bibbiyu, takwas kenan a wata, sai ka ga nan da nan an biya. Allah ya ba da iko. Na.
Sai tambayar mata ta ƙarshe. Yake cewa malam, na kasance mace mai sha'awa, Allah ya jarabce tana da yawan sha'awa. Bazawara ce kuma gaskiya mazajen da ke zuwa wajenta har yanzu ba wani wanda ya zo da niyyar gaske, sai dai da wata manufa suke neman ta. Suke dai Allah ne ya kare ta, suke son malam ya sa ta cikin addu'a. Allah kawo mata mijin da gaske ya zo auren ta ne ba irin wa'ancan da ke zuwa wajen su.
Na. To, muna baki shawara na farko, shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar cewa yawaita azumi. Yawaita azumi. Wannan kaga a addinance kenan.
A ɓangaren kiwon lafiya, malamai sun kwaɗaitar ga masu irin wannan ƙarfin sha'awa su yi amfani da abubuwan da zai iya karya sha'awa. Misali, irin amfani da su lemun tsami da sauransu, ko da kayan da ya danganci tsami, yana haifar da samun sauƙi, amma azumi shine aula wa ahra. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo miki miji mutumin kirki. Allah ya kawo miki miji mutumin kirki. Allah ya kawo miki miji na ƙwarai wanda zai zo da niyya aure. Allah ya zaɓo miki nagari wanda ainihin zai zama alkhairi gare ki duniya da lahira. Waɗanda suke cikin irin wannan hali naki ba su iya yin magana ba, ko ba san halin da suke ciki ba, amma Allah ya sani. Muna roƙon Allah ya ba su mafita. Matasa maza waɗanda aka girma ba mata, to kuna jin wannan karatu ko sai an ce ku je ku nema? Idan ka kasa auren budurwa, ka je ka auri bazawara. Shugaban mu Annabi Muhammad ba bazawara ya aura ba, kuma duk matansa ya ce bai samu irinta ba, kuma haihuwa ita tafi masa haihuwa. Jama'a, muna gane wannan? Idan Annabi sallallahu alaihi ya auri zawarawa duk matansa in ba guda ɗaya ba, ko ba haka ba ne? Matasa, ka kasa aure, ka je a daidaita da kai, dan abu kaɗan za ka kashe a ci gaba, ba zaman ibada za a yi ba. Jama'a, muna gane wannan? Ina ga masallacin nan ne, wasu masallatai ana da wannan tsarin aurar da zawarawa da samari, tsari na aurar da su, a wa mutum binciken kwakwaf a tabbatar da gaske yake yi. Wallahi jama'a, wannan magana ta tuna min wata matsala. Ko yanzu na ga saƙunan ta ban ma kai ga saurare ba, ta min voice message. Wata yarinya ce daga cikin wanda ba musulmi ba, 'yan kudancin Kaduna, don ta faɗa man garinsu. Shekara 6 Allah ya taimake ta ta musulunta, amma ta ce har yau iyayenta
An ciza a hura, su kansu matan su rage buri.
To insha Allah. Wato abin da take faɗi, a iyayenta ba su san ta musulunta ba, saboda matsala ne in aka san ta musulunta. Kuna gane wannan? Amma da ta musulunta sai Allah ya jarabce mu, dan ba zan ce ya jarabce ta ba, mu Allah ya jarabta, sai ta samu miji ba mutumin kirki ba. Ta samu wani ɗan bautar ƙasa da ya ga ta musulunta tana neman miji, sai ya ce zai aure ta. Ta yadda aka ɗaura aure, sai ya ce to ba haihuwa, shi abin da yake so a yi ta jima'i. Shin kuna fahimta? Yanzu kun ga me yake gwadawa? Akwai manufa a ciki. Kuma ta ce auren ita ta bi walagigi, makwabta na ta wahala da ita, kuma ya sa ta dawo Najeriya. Shi kuma yanzu ya riga ya sake ta, ya kama gaban shi, bata ma san inda yake ba. Jama'a, muna gane wannan? Yanzu kaga wannan matsala ce gare mu. To yanzu ta samu wanda zai aure ta, shi kuma ya sa sharaɗi sai an je gaban iyayenta. Kaga sharaɗinsa gaskiya ne. To amma kuma ta ce in aka je gaban iyayenta, ƙarshe riƙe ta ma za a yi, maganar musulunci kuma bai taso ba. Kaga wannan ai tsaka mai wuya ne. To mu kuma musulmi ba mu da wuraren ka'ida. Ya kamata muna da office office na maganin wayannan matsalolin da bincikawa, za a iya ɗaukan mataki. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ko Sautu Sunna, Allah ya saka masa alkhairi. Akwai ɗan uwa da yake bamu labarin abin da yayi na ban sha'awa. Wata yarinya da ta musulunta cikin maguzawa, uban ya gwada cewa to lalle ba a isa ba, har abin ya so ya zama matsala. Da magana ta je nan, aka haɗo da 'yan sanda da duk wanda ya dace, aka haɗa da sarakuna, shi wato shi Sautu Sunna shi ya jagorancin abun da wakilansa, aka zo aka zauna da sarkin gari, aka warware wannan matsala. Yarinya ta samu cikakken 'yancin yin musulunci. Don haka uban ya ce to yanzu tun da haka ne, na ma ba ku diyar. Ana ganewa? Kuma da aka tashi aurar da ita, sai aka yi gobarar titi, gara da aka yi, don kayan aure da ta samu ba iya kwashe su an kai gidan mijin ba. Shi ma mijin aka ce mai kada ya kuskure ya kama gida, mu za mu kama ma gida. Jama'a, muna gane wannan? Wanda ya shigo addinin mu gata yake so ko wulakanci? Yanzu wannan abun da shi Sheikh Yakubu Musa ya yi, don Allah mu ya mutunta ko kuwa?
Mu ya mutunta. Ko ba haka ba? Addinin mu ya mutunta. Yanzu wannan yarinya da ta musulunta, ya za ta ji cewa ko 'yan uwanta sun ƙi ta, ta samu dangi musulmi sun nuna ita tasu ce? Da ta haihu kuma haka aka sake yi. Me yasa na kawo mana wannan? Wancan kun ga kissa ce mai ban takaici, wannan kuma kissa ce mai daɗi. Ana ganewa? So don haka a yi ƙoƙari a gyara hali kuma a zo da kyakkyawan niyya. Ku kuma matasa, tunda akwai irin wannan dama, to sannan su matan su rago buri, kada ya zama ita ma sai mai mota, yauwa, ko sai mai kaza. Su ma yana da kyau ɗin su rago buri, a zo a haɗu a tsakiya. Kai kuma karka ji ana rago buri, kai kuma ka taho da daga kai kawai sai kai ka riko wani abu ka taho da shi, don ba aure sai da kuɗi. Allah ya gyara zukatanmu. Na.
Sai mun fara tambayoyin mala insha Allah. Tambaya ta farko, zama na biyu karatu mala ya karatu kan shirka da Allah, kuma karatun gaskiya ya shige mu sosai. Allah ya saka malam da alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah kara malam lafiya. Na hukuncin cewa ban da wanda aka rubuta ayan alqur'ani, wato irin burin nan ko laya aka rubuta ayan alqur'ani zalla ba a sirka da wasu abubuwa ba, wani suna ganin hakan ba laifi.
Amin wa iyyakum.
Sai mai tambayar da ta biyu mai ita ma tana da alaƙa da haka, shi ma yake cewa na hukunci bayan sallama, shi ma hukunci mai shan rubutu irin a rubuta alƙur'ani haka a wanke a sha, shi ma yaya wannan domin neman kariya, babu wata damuwa?
To, duk waɗannan wasu malamai sun ce ba matsala, amma tambaya shine, annabi ya yi? Eh, wa ya kamata mu koyi da shi? Wa aka sauka mu Qur'ani? Inda an ga annabi yana rubutu a allo ya wanke ba mutum ya sha, shikenan mu ma sai mu zama. Kuma kaga mu abin ma riba biyu zai zama, tunda har dan albarkacin makaranta za mu riƙa samu. Ko ba haka ba? Amma mun bari ne saboda annabi bai yi haka din ba, kun bai nuna ayi ba, kuma bai taba rubuta Qur'ani ya rataya ma wani a wuya ba. Duk da fada ne ake da yan kame kame. Mu dogara ga Allah kawai, fatawakkal alal hayy alladhi la yamutu. Ka dogara da rayayyan nan da baya mutuwa. Idan kai haka ka zauna lafiya. Amma dai ba za a ce wanda ya sha rubutu ya kafurta ba, wannan da a wadda ce a yi haƙuri, kuskure ne, bai kafurta ba wallahi. Haka ma wanda ya rataye rubutun Qur'ani bai kafurta ba. Ana ganewa? Bai kafurta ba. Yawwa, ba za a ce ya kafurta ba, amma dai ba haka ba ne addini, kuma ba daidai ba ne. Da fata yan uwa za su gyara insha Allah.
Sai cikin karatukan da malam ya bayan magana kan ina ga abin da ya shafi kabari, da ɗaya ɗan wake cewa malam na hukuncin masu sa alama haka na bulo ko siminti domin a gane kabarin wani ko wace in an zo yin addu'a. Sai kuma mai tambayar ta gaba da ke da alaƙa da irin ta kuma yake cewa masu zuwa kabari haka makabartan mahaifi ko mahaifiya a yi addu'a, amma kamar wasu na cewa wai an fi karɓa addu'a ranar Juma'a, sai ya kasance su sai Juma'a kawai suke zuwa.
Ziyarar kabarin mahaifi ba ta da lokaci. Ana zuwa da daddare, ana zuwa da asuba, ana zuwa da ranar da yamma, da duk lokacin da Allah ya ba da iko. Ana ganewa? Da kuma makabartar sauran musulmi. Dangane da alama, lalura ce ta sa ake alama. A da magabata lokacinsu ba a alama a kabari, saboda mai sai a daɗe ba a mutu ba, saboda mutane ba su da yawa. Yanzu ko idan kana zuwa makabartu, musamman a Saudiya, a rana ɗaya sai a wa mutum 50, 40 sallah a nan harami lokaci guda. Kaga in baka sa alama ba za ka iya ganewa ba. Idan yau an binne mahaifinka a nan, kafin ka zo an samu mutum 40 gaban shi, kaga mutum ya ɓace. To sai ka samu wani abu ka sa a matsayin alama da za ka gane. Kamar mu da muke da yawan bishiya a makabarta, za ka iya ganewa da mangwaro, kabari nawa ne tsakanin shi da mangwaro ko tsakanin shi da bishiya kaza, duk ana ganewa da wannan. Sannan ka kalli bangon, in mutum yana da abin nan zai iya gane wurin. Akwai abubuwa da yawa da yanayin kalar ƙasan da sauransu, ana ganewa. Amma a zo a gina kabarin da bulo, wannan ba a yi. Ko a zo a zagaye shi da wani wasu 'yan ƙananan duwatsu don ya gwada shi ne, duk ba a yi. Kawai kabari kabari ne, kuma ba a yi masa tudu da sauransu. Wallahu alam.
Sai da yan uwa na tambaya ne kan ɗan uwa na cewa akwai abokin shi yana sa a ja hankalin shi, in ya ce mai zo su je masallaci su sallah, sai ya ce babu damuwa, shi Allah ya riga ya fi. Wannan kamar irin ɓangaren ɗan wannan aƙida da yake da ake ce ma aƙida ne ko mene ne. Shi kuma ɗan kwana biyu yana cewa abokin shi na nan wajen karatu, shi kan askin banza ne, ya yi iyayen shi ya daina. To yana magana malam ya mai kunne don ya gane abin bai da wani fa'ida a
Cewa Allah ya yafe mai, lalle bai yafe mashi ba. Domin inna salata kana alal mu'mina kitaban mawquta, kuma halatta jam'i wajibi ne in dai ba makara kai ba. Idan ka makara ne shikenan, bacci ya ƙwace mutum sai ka ji an yi sallama ko wani haka, kaga makara kai, amma da gangan kana ji ana sallah kar ka ki zuwa. An gane wannan? Wannan khalas, ba wani magana Allah ya yafe maka. Kuma kowace aƙida kake, mu dai muna kiran ka kira na musulunci, ka zo ka bi abin da Allah da manzonsa suka ce. Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Masu aski kala kala, duk wani askin da za ka yi in dai ba lebur ɗaya ba ne, in dai ba tsawon shi ɗaya ba, haramun ne. Ba a so ka yi wani wuri ya fa wani wuri. Shine na ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza, ko annabi ya hana aski na alqaza, shine a yanke wani ɓangare na gashi a bar wani ɓangare, shine alqaza. Annabi ya hana wannan aski. Idan mutum masoyin Annabi Muhammad ne, idan ya hana abu sai ka bari. Nan ake gane soyayyar annabi. Annabi ya hana abu ka bari, to ka zama masoyin annabi. Amma annabi ya hana ka ki bari, ina soyayyar annabi? Kaga babu. Allah ya gyara zukatunmu.
Wannan tambayoyi ne suka rage. Sai da tambaya guda ɗaya ma shi ya haƙuri su kasance ya ɗan cakuɗa tambaya, insha Allah za mu su cikin zuwa kan to za a karanta ta Allah ya sa mu gane. A sato na farko na cewa Allah ya saka mana da alkhairi da sauran al'umma guda addu'a baki ɗaya.
Amin wa iyyakum.
Yaro da ya bace sama da wata ɗaya, amma kusan tun last 2 weeks ya rage, to ban sani ba ko kila Allah ya bayyana shi, ya ce yaro da ya bace sama da wata ɗaya babu labarin shi. Sai kuma mai tambaya na gaba yana cewa Allah ya saka mana da alkhairi, ƙoƙarin faɗin gaskiya ko mun ɗacin ta. Allah ƙara mai ikhlasi da mu duka baki ɗaya.
Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
Ya buɗe sabon wajen kasuwanci ne yake nema a sa shi a addu'a, Allah ta'ala ya sanya ma abin albarka.
Amin, amin.
Sai kuma mai tambaya na uku yake cewa sirikin shi ne aka ɗauke, maƙwabcin shi ne aka ɗauke ma siriki a Katsina ne kidnappers ke nake son sa a sa shi addu'a, Allah ta'ala ya bayyana shi. Shi kuma ɗan uwa ne ke cewa rayuwa ta yi tsauri, ga bashika, ga kunci, ga abubuwa da duk sun riske malam. Sa shi addu'a, Ubangiji Allah ta'ala ya yassare masa, ya hore masa abin biyan bashi. Addu'o'in da a gurguje.
To daga ƙarshe, daga farko mun fara da mai bashi, bashi bala'i ne. Wanda ake bi bashin nan, Allah ka bashi iko biya, Allah ka warware masa. Duk wanda ake bi bashi, bashin ya dame shi, Allah ka sauƙaƙe masa, ka bashi ikon biya. Allah ka tsare mu daga bashi, Allah ka buɗo mana ta inda muke zato da inda ba mu tsammani. Wanda aka ɗauke wa sirikinsa, muna roƙon Allah ya bayyana shi. Yaro da ya ɓace, muna roƙon Allah ya sa a gan shi, Allah ya bayyana cikin aminci. Wanda ya buɗe wurin kasuwa, Allah muke roƙo ya sa albarka a kasuwancin da sauran kasuwancin 'yan uwa baki ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya.